Kowa ya bar gida, wallahi ka san dole gida zai bar shi.
Mai jalla kujelle.
Ni karan bala mai rana goma.
Kowa ya bar gida da zuba, ka san gida bai shi. Kowa ya duba al'adu, kowa ya yi nisa.
Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Shirin da muka saba kawo wa masu kallon mu makaɗa daban-daban da mawaƙa, wani lokacin ma har da maraya, domin bunƙasa al'adunmu na Hausa. Za mu ci gaba da tattaunawa da Garkuwan Sani Ɗan Indo.
Taimaka mana Allah jalla wahidin, zani da waƙa can ƙasa Bici, na gode maka bar dan Bici.
Kowa ya bar gida, gida ya bar shi, tare da Nageda Baban Fati. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Shirin da muka saba kawo wa masu kallonmu makaɗa daban-daban da mawaƙa, wani lokacin ma har da maraya, domin bunƙasa al'adunmu na Hausa. Sunana Nageda Baban Fati.
Taimaka mana Allah mai ruwa sahido. Alhaji Haruna garkuwan Makoda, Alhaji Haruna garkuwan Makoda. To Alhaji Haruna garkuwan Makoda, sanni da niyya garkuwan gida. Kaji na ɗan Indo bisa waƙar gida na Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Wan a waƙa ta nake bana, kiɗi na zani bana, na taɓa waƙa can cikin Makoda Alhaji Haruna garkuwan gida. Gayya mai gama aiki gashi ya taho. Mamman Alin Bakar na gode mai gidan ƙwarai. Zakin Alin Bakar na gode mai gidan ƙwarai. Alhaji Haruna garkuwan Makoda, na taɓa waƙa gashi ya ganan. Ado Makoda sanni da niya mai gida ƙwarai. Don Alhaji Haruna zaki gashi ya taho, Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Ha, ina taho Alhaji Haruna garkuwan Makoda. A mai gidan ƙwarai Alhaji Haruna. Gayya mai gama aiki ga kai. A gayya mai gama aiki mai gidan ƙwarai Alhaji Haruna garkuwan Makoda. A mai gidan ƙwarai Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Abin da kai mana na gode da godiya. Na zannan Kano na gode garkuwan Makoda. Zakin Galadima na gode garkuwan Makoda. Aina wada waziri kai ne garkuwan Makoda Alhaji Haruna gani na taho bisa waƙar gani na ɗan Indo ne mai gidan ƙwarai Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Ana roƙi riga garkuwa yaban. Na wada waziri na gode da gaskiya. A zakin ciyaman na gode da godiya. Ciyaman Makoda na yi godiya. Ciyaman Makoda na yi godiya na Alhaji Haru garkuwan Makoda. Abin da kai mana na gode da godiya. A Nura na sarkin fawa gashi ya taho kai. A Nura na sarkin fawa mai gidan ƙwarai. Zana ta garin ɗan bata gani nan ƙwarai. Ɗan juna Nuhu ɗan bata a gaishe ka mai amasaye mai gidan ƙwarai na Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Zaki na Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Abin da kai mana mun gode da godiya. Gayya mai gama aiki abin da kai mana na gode da godiya kai Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Gahi ya taho Alhaji Haruna garkuwan Makoda kai. Ana ce gashi ya matso Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Ana taɓa waƙa can cikin Makoda kai. Amma na yi bayani can cikin Makoda. Bayi ciyaman shi ma gashi ya taho. Da'a Makoda na gode da godiya na Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Kai maza jiran maza eh. Sai
Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a cikin wannan shiri inda muke hira da garkuwan Sani Ɗan Indo Ahmadu Tijjani, mutumin ƙaramar hukumar Bichi, makaɗin kuntigi, inda ya zayyana mana a shirin da ya gabata yanda yake haɗa kuntigi da karambani har Allah Ubangiji ya nufa ya zama abin da ya zama. Don haka ku biyo ni ku ga kuma tambayar da zan wa shi Ahmad Tijjani. Ahmad Tijjani, garkuwan Sani Ɗan Indo.
Ƙwarai kuwa.
Lokacin da ka fara wannan, kuka fita kuna zage da kai da marigayi Lawali.
Ƙwarai kuwa.
To tare kuke yin waƙa kace da ni?
Tare muke yi.
To ai a bisa ka'idan masu ka waƙa, musamman ku makaɗin kuntigi, idan an gayyace ku wajen sha'anin biki ko suna, yaro yakan riga mai gida Farawa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. farawa. Ƙwarai kuwa.
Kai idan ka zo ka fara, ya kake ɗaukewa masu kallo kafin mai gidan naka ya zo kewa?
Ƙwarai kuwa. Yawwa, in kamar na zo an haɗa kaya.
To.
Ka fahimta? Na ce komai an haɗa, eh, lafiya lafiya. To zan samu maroƙi na nema da maroƙin nawa matashi.
To.
Tun na oga ba zo ba, su uku ne. Amma akwai wani matashi kamar ni, shi zai fara zuwa yi mai roƙo, in yi mai roƙo ni kuma ci gaba da waƙa, sai in ɗauki wannan kuntigi. In sa standa, in ci gaba da waƙa. Masu kalangu guda huɗu ne. Akwai guda biyu wanda suke koyo da su nake tallaɓawa in shiga ina yi. Na samu kamar awa 1 da rabi zuwa ƙarfe 10, sannan oga zai zo da maroƙansa su kuma. In suka zo kuma ina ganin sun doso kamar gidan nan sun ci waƙa. To ni kuma zan aje kuntigi. Shi ma mai wannan maroƙin nawa zai aje, masu kalangunan su ma za su aje kalangunan su. Sai oga ya zo su kuma, su ma zama suna gefe guda biyu. In aka zo da mai maroƙansa suka roƙo, kowa yayi wannan, yayi bayan wannan, yayi wannan, yayi wannan, to kwana shi kuma sai in ɗauki kuntigin ni kuma. In ya ɗauka, in ya ga gama roƙo komai da komai, ni kuma in ɗauki kuntigin riƙe. Zai fara waƙa kenan. In ya fara waƙa, ni duk waƙar da ya ɗauko ni zan mata, ni zan mai kiɗa. Masu kalangu su ji ni.
To wannan ɗan abin da aka samu kafin mai gida ya zo.
Yawwa.
Naka ne ko ko naku ne?
Wannan nawa ne, ne jama'ata.
To.
Zai ce mu riƙe, mu raba. Wanda suka tallafa mu muka aikin, in muka tashi kuma zan danƙa musu kuɗin shiga kuɗin nan kwahi. In aka tashi aka ƙirga ana ce kaza ne, to zan ba kowa abin da ya samu. Sai in da san sa aljihuna.
Idan kuka yi wasa, Kuka tashi.
muka tashi. Eh.
Aka tattara kaya, Aka taho.
Ƙwarai kuwa. Aka taho, ƙwarai kuwa.
Aka gama komai da komai.
Ƙwarai.
Idan kuka taho hakan nan kuma kukan ƙirƙiri wani sha'ani ku yi wasa da safe ko da rana kawai don nishaɗantar da wasu mutanen?
Eh, ai ka san ana yin zango zango. Kamar inda ake yin harka ta 'yan duniya in ya ga dama.
To, ban gane zango ba.
Zango yau kamar za mu to da kamar daga Kurna.
To.
Kamar za mu je Lahadin Makole.
To.
Ko Wudil.
To.
In ana harkoki muna iya tsayawa nan mu kwana biyu.
To.
Mu ɗan taɓa wasa mu sa gate.
To shine zango.
Yawwa, in muka ɗan zagiyar haka, kaga mun ɗan ƙara ƙarfi. Sai mu ƙara kuma garin gaba. Kamar daga kuma Wudil muna ita mu ce muna son zuwa Kacaku.
To wato dai shi wannan sana'a ta kuma dai a taƙaice, ko da ba a gayyace ku ba, don nishaɗantar da masu sauraro, da kuma masu kallon ku a wannan lokaci.
Yawwa. Yawwa. Lokaci, ƙwarai kuwa.
Kukan ƙirƙiri abun nan ku yi shi.
Ƙwarai kuwa, saboda abun lokacin bashi sai dai a dinga cewa ga wane, ga wane, ai wannan mutanen wane ne. Shi muka kuma.
To lokacin kafin Lawalin ya mutu, ka balle daga jikinsa koko sai bayan da ya rasu?
Bayan kan ya rasu ma, na baro shi a jihar Katsina.
To a Katsina, a wani gari kenan?
Ƙaramar kuma Kankara.
To.
Da mun zauna da shi a Katsina, Sabo unguwa.
Eh. To.
Ka ji ko? Lokacin da muka taso, sai muka dawo Katsina, ai muka dawo Kankara lokacin da muka zo irin wasa irin wannan na 'yan duniya.
Eh.
Da muka zuwa gari, to suna irin al'adun gargajiya nan kuma suna samun auduga ta nomawa.
Ka ce lokacin kaka.
Yawwa.
Ga kalankuwa.
Yawwa, ga kaka.
Eh.
To da muka zo gari sai masu ɗan ƙarfin garin, masu ɗan ji da 'yan kuɗin su, masu fata da masu sayan wannan auduga. Sai suka je waƙan ta wali ta musu. Sai suka ce a ina kake? Ce a Katsina yake zaune. Ya ce inda suna son ya dawo nan garin ya zauna ya ci masu wasa. Sai ya ce to ya ji. Shine je ya kwaso matar shi da Katsina. An yi naɗin ɗan malikin Katsina.
Daga ɗan malikin Katsina.
Da aka naɗa.
Eh.
Da aka naɗa ɗan malikin Katsina sai muka dawo nan Kankara local government.
Nan Kankara.
Yawwa, eh. Muka da muka zama mu aka bai gida ya zauna. Da aka muna ɗan zuwa sana'a mu dawo mu je mu dawo sai Allah ya mai arziki shi ma sai nashi.
Shiwa?
Shi Lawal ɗan Indan.
Ya sai me?
Ya sai gidan.
Ya sai gidan?
A dangane.
Saboda haka zama ya kama shi kenan na Kankara.
Yawwa, eh. Kuma aka bai noma gona ta noma ya kama nomawa. Wanda ya zauna nan garin kenan. Ya bai gona Yake noma ta.
Wancan noman bai hana shi waƙa ba, waƙa kuma ba ta hana shi noma ba.
Bai hana waƙa, Yawwa. Kuma in an tan da ruwa zo kamar damuna haka, in ana sana'ar mu muka ruwa sako, to za mu kwashe kayan mu kai gidansa mu ajiye dukan mu. Ba faɗin rai mu duka. In Allah ya kawo gobe in biki ne, za mu ɗauki motar nan a samu a mota mu tafi mu yi biki mu dawo, kuma dare za mu dawo.
To a ƙanƙaran da kuka zauna da shi, sai ka ce ni kun rabu da shi a ƙanƙara.
Eh. zauna Eh. Yawwa.
Ɓacin rai ne ya raba ku ko ya abin yake?
Ba ɓacin rai ba ne damu. Ba ɓacin rai ba ne ba. A lokacin yana so ya min aure, ya bani ƴarsa. Ta cikin sa kenan. Daga Zamfara ya ɗauko ta. Lokacin da aka muka je baban gida ya ba da Zamfara State.
To shugaban ƙasa na wannan lokaci, Janar Ibrahim Badamasi Babangida.
Shugaban ƙasa, yawwa. Watan uku a can.
Eh.
Har Shata mana can lokacin nan.
To.
Muka wata kuma na bi 'yan karkaran sa haka muna masana'an mu. Masaukanan murna an ba su stay. Da su aka je kuma muka je muka dawo gidan sa muke zuwa mu kwana.
Nan dai ƙanƙarar dai?
A can.
A can Zamfara.
Yawwa.
Eh, sai ku dawo gidan su Lawalin.
Yawwa, mu Yawwa.
Nan za ku kwana. To sai aka
yi ɗan gari ne. To daga can kuma sai Allah ya mana dawowa nan Kankara.
Kankara.
Yawwa. Sai to ni da kai ina ga in an yi sati guda zan je gida.
To ya baka yar ko bai baka ba?
Bai bani yar ba. Dama ai abin da sa lokacin ne ba na son auren.
Auren ne baka so.
Yawwa, saboda in mutum baka mata aure kuma kana mai wannan sana'a.
Eh.
Karanta kai ba in kana ganin wannan ba ta za kai kuma ka ci gaba ka ce
ba za ka amfana wa kan in ma ka tashi amfanawa da diddai Lawalin ne da kai da yayan nan.
Yawwa, ka kuma bai iya wannan sana'a ba. Bai iya kiɗan kuntijin ba. To in ya bani wani ya kaga ina iya zama na matabbaci gurin kenan, ni ba zan samu ci gaba ba a harkar.
To tunda ci gaba ake nema, masu kallon mu sai ku biyo mu inda shi garkuwan Sani Ɗan Indo wato Ahmadu Tijjani zai nuna mana shin bayan ya dawo daga Zamfara sun dawo Kankara da shi da Lawali ya balle, shin ya ci gaban kamar yadda ya ce ci gaba yake nema? Duk da ku biyo mu a cikin shirin nan namu na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi, tare da ni nake da baban.
Bayan na yi bayani na daban-daban, a waƙa ta daban-daban, ai shiri na gashi na yi mai, to waƙa sai gashi na yi mai, Alhaji Haruna garkuwan Makoda na ya bata ga garkuwan gida. Ai na wada waziri kai ne garkuwan Makoda. Kai na wada waziri kai ne garkuwan Makoda, Alhaji Haruna garkuwan gida. Ta. To an yi naɗi ne mamman garkuwan Makoda. Bayan an yi naɗi ne malam garkuwan Makoda. To abin da kai mana na gode da godiya. To Alin Bakar yana gida, shi ma Alin Bakar yana gida. Babban kwamishina nake gani, shi ma Alin Bakar yana gida. Babban kwamishina nake gani na Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Gayya mai gama aiki, gariya da sarkin fawa, Dan Bata loka daga mam, babban sakataren Dan Bata ya bani kuɗi ya ƙara, sai godiya ci ya man fati a Dan Bata na same shi mai gidan ƙwarai na Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Kashe ka Alhaji Haruna gani na taho. Aha. Ti shekara mun gaisa garkuwan Makoda. Na wada waziri kai ne garkuwan Makoda. Ta. Zakin wada waziri garkuwan Makoda. Alhaji Haruna gashi kai buga mana fata ga tana ta kai. Aha. Eh. Buga mana fatar garkuwan Makoda. Gaya kake mai gama aiki mai gidan ƙwarai. Aiki ne ya saba kuma waƙa ne na saba. Ai ba gida ba ko da daji ƙwarai ƙwarai Haji Haruna garkuwan Makoda. Yawa. A garkuwan gida Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Inda kai mana harka ta da godiya. Na kwankwason Kano dan Musa Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Gani na taho Alhaji Haruna garkuwan na tare da zanna mai jan hali na tare da zanna garkuwan ƙwarai. Mai jan hali na Sabi Bako na yi godiya. Mai jan hali na Sabi Bako na yi godiya. A zannan Kano da godiya kai. Zannan Kano da godiya. A zannan Kano da godiya. Yanda kai mana na yi godiya na Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Gani na taho Alhaji Haruna gani na taho. Gaya mai gama aiki aiki na da gaske ba Haji Haruna gani na taho.
Waziri, zakin wada waziri, zakin wada waziri, yanda kai mana na gode, na yi godiya ta yi garkuwan gida Alhaji Haruna, Alhaji Haruna garkuwan Makoda. Na ga a Makoda, na gode da godiya ta darga ga mai girma zannan Kano, ga shiryayye zannan Kano, ga mai girma zannan Kano. Kaya kai dan Ahmadu baban Ahmadu, kai mamman kaji kiɗi na sarakuna, bari in taba mamman, bari in taba dan daraja zannan Kano na Alhaji Ado Bayero na Sano Salamido, na gode maka, na yaba ka mai daraja zannan Kano. Kai na gamba dan fasa kai zannan yawa, kai na gamba dan fasa kai zannan Kano. Zakin Tukur gadon ya kai zannan Kano. Na Alhaji Leti Ciyaman, na gode zannan Kano. Na Alhaji Leti Ciyaman, kai na Alhaji Leti Ciyaman, na faɗi mai daraja zannan Kano. Allah ya ji kan Haji ya barci kai, Allah ya ji kan Haji ya barci kai mai daraja zannan Kano. Zakin Tukur gadon ya ina zannan Kano. Na Alhaji Sabi idan kaka ta babba, na Alhaji Sabi idan kaka mai daraja zannan Kano. Na Tukur gadon ya ina wuni, na ɗan Lami Alasan ya ka ina zannan Kano. Zakin Galadi man zanna Hajji Aminu shi ma ban raina shi ba. Lalle abin da kai mana ka kyauta mana mai daraja zannan Kano. Kai na gamba dan fasa kai zanna kai. Zaki na gamba dan fasa kai zanna kake. Abin da kai mana ka kyauta mana. Ni na yi godiya, kiran ka daban, ai waƙar ka daban, tafiyar ka daban zanna kake. Babban na Sabi Ibago ina mai martaba. Babban na Sabi Ibago ina mai martaba, mai daraja zannan Kano. Da Tukur gadon ya ina nan na sani. Zakin Tukur gadon ya kana nan na sani. Kai mai daraja zannan Kano. Dan Ahmadu baban Ahmadu. Allah ya ji kan Haji ya burji. Allah ya ji kan Haji ya burji. Abin da kai mana ka
To ku makaɗan Kuntigi makaɗa ne na yara.
Yawwa.
Inda wani lokacin akan yi asharalla, a yi rawa, a yi juyi. Idan kuka je wajen irin yara matasa inda kuke yi, kuma kukan yi habaici. Wannan habaicin da zamban da kuke yi bai taɓa jaza maka ko an farfasa maka kayan kiɗa ko kuma hukuma ma ta fushi ta watsi da ku ba?
Ba na ma wani habaici. Inda muka taɓa, aka taɓa rigima da ni wuri ɗaya ne. Hawa ɗan adalar Tofa.
To.
Aka ɗauke ni daga nan Kurna aka kai mu can. Shi ma dalilin sa akwai wasu yara nashi wanda suke ce za mu yi hawan sallah a Tofa, na ce inda suka ce mu da Juma'a.
To.
Muka je mu haɗa kaya haka, to sai buƙatar mu da mata lokacin nan. Sai in za mu zo kan mu to yamta mu zo da mata, muka zo na mata guda uku. Mun sa sana'an nan muna farawa, ba abin da ya faru. In ce ga maka sai aka kama matan nan da kokuwa. Mu ma duka. Kayan mu ne aka ajiye na guda biyu, ɗaya a ajina waƙa, ɗaya kuma a ajiye ki safaya ne. Aka tura da damsoshi suka fafashe.
Duk wannan ɓacin rai ne kuka gamu da shi a cikin na a cikin sana'ar ku.
Yawa, sai a koya matan aka yi. Ni kuma jakar kuɗi na da nake ɗan tara kuɗin na warci. Wani ya buga masa sanda a baya, na ɗauki na hanye. Na fasi zanka da zandas da akwai sanda a gabana na takari. Wani yaro na ma ya ɗauki standas ya maka wani. Da haka dai mu ma muka ci da yaƙi. Muka ɗan tsira kama, amma kan sun lalace, kayan sarkin yawa ya fasa ƙarfi ne. To amma muka haƙura dai, kayan ba a kwashe mana ba, kuɗin ba a ɗauka ba, kuma Allah ya taimake mu.
Wannan duk ɓacin rai ne kuka gamu da shi a cikin sana'ar ku.
Ya sana'a mu ƙwarai kuwa.
Garkuwa, kana asusu a gurin Bayarabiya har ka tara kuɗinka, Allah Ubangiji ya nufa kai aure.
Ƙwarai kuwa.
A cikin auren nan ‘'ya'yanka, wannan matar kun haihu da ita ko sai da ƙara wani auren?
A amma haihu da ita.
Kun haihu da ita? Yanzu ‘'ya'yanku nawa da?
Yanzu ‘'ya'yan bakwai ne.
‘'Ya'yanku bakwai. A ‘'ya'yan nan naku guda bakwai, akwai maza?
Ƙwarai.
Akwai maza.
Ganin cewar kai ka gaji roƙo a gurin mahaifiyarka tunda kalangu ta gada.
Ƙwarai kuwa.
Mahaifinka ba ya kiɗa.
Ƙwarai kuwa.
To kai yanzu tunda ka tsinci kanka, in ka ga dama ka ce kai gado, in baka ga dama ba ka ce baka gada ba.
Ƙwarai kuwa.
To idan Allah Ubangiji ya nufa a cikin 'ya'yan nan guda bakwai wani ya gaji kalangu da kuntigi, ganin cewar babanka ya lamunce maka ka shigo duniya tare da lawali, kai ma idan ɗanka ya ɗauki wannan kuntigin, yaya abun yake?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Zaka so ranka zai so su?
A'a, ni yanzu dai makaranta suke yi.
Eh. 'Ya'yanka duk makaranta suke?
Ta goce kawai ba ta makaranta. Amma ina buƙata abin da Allah ne. So ba gaskiya ba. Ina so ne ma nan kan masu taso, in Allah ya sa zan dina in dina, in kuma ban dina ba sun ga wani ya yi a ciki, to in kuma ba ban yi, ni dai makaranta nake so su yi.
Amma dai da Allah Ubangiji ya nufa wani ya ɗauka, kai ma za ka amince kamar yadda mai gidanku ya amince.
Ni zai sa. Yawwa, eh. In ce mai yawa. Yawwa, yawwa. In kuma bai ba shi kenan, haka nake so. Ni ma kuma ina so in daina ta ma.
Ita wannan sana'ar ba riba ne?
Eh mana. A'a, ba ne, ai kuma da lokacin sa.
Ya na gani har yanzu da sauran ƙuruciya.
Yawwa, ai ne ce komai da lokacin sa.
Eh.
Ko ba gaskiya ba? Eh.
Garkuwan Sani ɗan Indo.
Na'am.
Me saƙonka na ƙarshe ga abokan sana'ar nan taka?
Yawwa, magana ta ƙarshe. To abin da ce musu, wannan sana'a ta mace ta gargajiya. Ko ba gaskiya ba? Ni ma kuma da nake yin ta, abin da ya sa na so da in batta, gani ce kamar abin ya koma baya, mun koma bayan mu. Ba a da yawan kiran mu a harkokin namu na gargajiya, gashi dama kuma ana nema a danne mu. Ko ba gaskiya ba? To amma tana bunƙasa, mu kanmu muna jin daɗin ta, ba za mu batta ba. Tunda in kana ci gaba harka ko ci ana yi da kai, ya ba yi da kai, ba ka sake ta ba. Amma ga abu na ja baya, kai ma ka ja da baya da shi.
Masu kallon mu, kun dai ji garkuwan Sani ɗan Indo Ahmad Tijjani yana cewa mahaƙurci mawadaci. Kuma ita wannan al'ada tamu ta Hausa ba a baryarwa ba ce, don haka yana shawartar matasa da sauran al'umma da abokan sana'ar nan tasa su riƙi wannan al'ada tamu hannu biyu. Don haka kowa ya bar gida, gida ya bar shi, zai ci gaba kuma da kawo muku wasu al'adun na Hausawa, musamman mawaƙa a filin nan namu, wanda kuma har abadan abuduna za mu dinga kawo muku shi. In Allah ya so ya yarda, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun tabbatar al'adun nan namu sun dawo. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi, tare da rage da Baban Fati.
Hankalin wani ya tayi, hankalin wani ya yi kwanci. Wai me
In hagun ta ƙiya a koma dama.
Ibrahim nake da baban Fati.
Nage da baban Fati.
Su suke waƙa ba duniya.
Ya Allah bai hana bawa nai ba.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon namu. Domin samun damar kallon sauran videos ɗinmu, danna subscribe.